To alhamdulillah, duba da yanayin harkar lafiya ta koma a yau a Najeriya gaba ɗaya, ita kanta mai makaranta tana da kishin ya za ta taimaka al'umma ta wajen ɓangarori daban-daban, musamman ɓangaren lafiya da kuma ilimi gaba ɗaya. So ta nan aka fara tattaunawa, har tattaunawa Allah ya sa ta kai wani limit wacce kuma aka ba da dama, har Allah ya sa muka samu kanmu a yau. Wanda har muke da abubuwa wanda ɓangaren koyo da koyarwa na ɓangaren lafiya wanda a yi shi practically after an gama yin sa theoretically a cikin classes. So wannan dama da aka bayar kuma alhamdulillah, mun ga yanda abin yake tafiya. Kuma muna da mutane da dama, musamman na malamai wanda suke zuwa daga gurare daban-daban wanda sun kasance a cikin wannan environment ɗin dama. So alhamdulillah.
To comrade, kamar menene manufofi da ake so a cimma wajen samar da ita wannan kwaleji?
To babban aims and objective na wannan buɗe wannan makaranta shine duba da harkar lafiya a yau ta zama wani babban wannan makama ga al'umma gaba ɗaya. Kuma ya kasance mutane suna jama'u gaba ɗaya cewa yawanci malaman lafiya, hukumomi na lafiya, wasu daga ciki masu tasowa ko kuma wanda suka gabata, akwai ɗan ƙarancin rashin kula da mara lafiya. So duba da wannan yanayi da abubuwan da suke tafiya, sai muka ce to ta hanyar da za mu iya ba da taimako da gudunmawa ta hanyar lafiya shine why not mu initiating makarantar lafiya. Ta haka za ka addressing ɗin masu tasowa, a ba su tarbiyya ta gari, su gane cewa duk abin da suka koya za su iya taimakawa wasu ko kansu nan gaba. To ta wannan hanyar muke ƙoƙarin mu cusa musu tarbiyya ta yanda ya kamata, yanda addini.
Shugaban ya bayyana hanyoyin shiga makarantar ta hannun hukumar JAMB da kuma hukumomin da suka kamata na shiga makarantun gaba da sakandare.
Duba da high institution ce, kamar da aka san kuma akwai guidelines na shiga high institutions, wanda sai mutum ya kasance yana da cikakken O level, matakin farko kenan, wanda kuma wannan mataki na farko yana ya ƙunshi maths and English was as a requirement da suke buƙata. Ya kasance in science dama ya kasance science student, ɗalibin kimiyya ne, kuma ya kasance yana da five credits including maths and English. So duba da wannan, in Allah dan ya zo, za a ba shi admission. In Allah ya yarda.
To a matsayinka na masanin kiwon lafiya tsawon shekaru, ya za ka bayyana mahimmancin samar da makarantun kiwon lafiya masu zaman kansu a cikin al'umma?
To gaskiya lillahi wa rasuli, irin buɗe wannan makarantun suna da muhimmanci sosai da sosai. Musamman ma baka san, musamman ma in an buɗe su, wanda zai zo samu dama ya karatu a ciki, baka san a ina zai samu kanshi ba nan gobe. Zai iya samun kansa a karkara, wanda sakamakon wannan ilimin da ya zo ya samu dama ya zo ya yi a wasu ƙanƙanin lokaci, so ko da ya samu kansa ko ina zai iya taimakawa kansa da kuma al'ummar garin nan. So rashin buɗe irin wannan makarantu yana kawo naƙasu ga su ainihin Najeriya gaba ɗaya. Sakamakon makarantun da gwamnati, federal government suke da su ko kuma state government take da su, ba su isa su yi occupying ɗin yawan ɗaliban da ake da su ba ake yaye su a shekara. So amma in akwai irin wa'annan suna taimakawa sosai. Kuma ban da haka competition yayi yawa tsakanin makarantu da tsakanin makarantu. So za ka cewa wasu sun sa kuɗi wanda ɗalibai ba su iya yi ba. Wasu state government kuma abin ya koma a ce harkar wa ka sani wa ya san ka ne. Eh, ƙalubalen da babban irin wannan makaranta take fuskanta shine generally rashin tarbiyya. Shine babban abu na farko. Saboda makaranta ce ba ta so ɗalibin ya biya kuɗi baya son, makaranta ba ta so ita generally kenan, ba ta so ɗalibi ya yi withdrawing ya ce ba zai ci gaba da karatu ba. Sakamakon saboda kuɗin da suke samu ta shiga ta ɓangaren ɗalibai ne. So amma mu nan ba ruwan mu. Ɗalibi ko ka biya ko baka biya ba, in ka taka mana rules and regulation, za mu dakatar da kai.
Ko kai daga ina kake. So kaga wannan shi zai bamu uniqueness da sauran wasu makarantu namu da muke so. Kuma alhamdulillah, wannan makaranta tamu mun tsaya mun duba mun gani, in terms of facilities muna da su sosai da sosai, wanda muna buƙatar cewa ɗalibai su zo su apply. Don Allah za su samu karatu kuma da tarbiyya sosai. Dan ko ni ɗin da kaina ina shiga class.
Kai ma da kanka.
Na shiga class A matsayin shugaba.
a matsayin ka na shugaba.
Ta haka zai sa duk ma staff ko da zai aiki a gurin shi ma zai san cewa in ya zo nan fa ba wasa zai ba. Aiki Yauwa.
kai shi. Ya zo ba.
Kuma ana checkmating ɗalibai. Ba kawai za ka ga ɗalibi ya zo da waya ba, ko ana darasi ko ba a darasi, za ka ja masa kunne. Kaza kaza, ka tuna fa cewa ga abin da ya kawo ka. So muna monitoring sosai su kansu ɗaliban saboda amana ce aka bamu. So yawanci kuma wasu makarantu za ka cewa babu wannan cordial relationship ɗin tsakanin malamai da ɗalibai. So muna ƙoƙarin mu yi maintaining wannan kuma mu jawo ɗaliban nan a zo mu nuna su cewa wannan fa shi ne fa abin da ya kawo ku. Time to time. Yauwa, in ma misali akwai waɗanda ba sa ji, za mu jawo su. Akwai unit na guidance and counseling unit wanda za mu kirawo ɗalibi mu zaunar da shi, mu sanar da shi, mu kira iyayen shi mu zaunar da su, ce gashi gashi abin da yake tafiya. Yauwa, to wannan I think muna yin wannan sosai da sosai.
Ya ƙara da cewa yanzu haka dai kwalejin na ci gaba da ba da horo a kan darussa mabambanta na kiwon lafiya. Don haka ma ya ce waɗanda suke karatu a yanzu suna karanta ƙaramar difloma ta
Tabbas tana daga cikin abubuwan da sakamakon tarbiyya take da shi da kuma sanin ya kamata da kuma sanin taimako wani, ta ɗauki taimako wani ɓangare ne na rayuwarta da ta taimaka al'umma. To kuma dole in za a yi wannan abin dole sai da tarbiyya. Da rashin tarbiyya shi zai kawo, ba zai kawo wannan ba. In akwai tarbiyya za a samu wannan. So saboda wannan abu take da shi, so muka ce ta hanyar za mu taimaka mata ta cimma abin da take buƙata shi ta hanyar wannan mu assasa wannan tarbiyya a cikin makaranta. Ta hanyar cewa babu keɓancewa malami da malama ko ɗalibi da ɗaliba ko a cikin ɗaliban wajen yin wasu abu da ba su kamata ba. So ta hanyar wannan shi zai sa har wannan makaranta mu a gane cewa ga fa abin da suke, ba kawai sun tsaya wajen koyo da koyarwa ba ne kawai. Tarbiyyar ma ana ƙoƙari a bunƙasa ta ta hanyar da zan cewa al'umma, saboda yau abin da yake faruwa a Najeriya gaba ɗaya ko kuma a duniya gaba ɗaya rashin tarbiyya ne.
Comrade Ismail Abdulrashid ya yi amfani da damar wajen kira ga masu hannu da shuni.
Abin da su sa a zuciyarsu shine duk abin da suka gina a yau, mutum da zai samu, baka san ina zai je taimakawa wani ba, baka san ina zai je samu aiki ba, ya je taimakawa wani da sauransu. So muna kira ga masu hannu da shuni wajen bunƙasa irin wannan al'amura, saboda akwai mutane dama wanda suna so su yi irin wannan abun amma babu dama.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.